Bismillahir Rahmanir Rahim. Khairiyya kashi na biyu. Mai sauraro, kada ku manta da ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mai sauraro, kada ku manta mun tsaya ne a inda ta tashi da asuba ta yi sallah, ta ɗauki Alkur'ani ta biya karatun jiya. Bayan ta gama ta tashi ta je firij ta ɗauko tutolin ta shanye tas, ta ɗauki roshi ta tsotsa. Aka sa ta zuba ta fara bacci kamar ba gobe. Sai kusan ƙarfe 8 Haula ta zo ta tashe ta. "Hajiya, ki tashi ki shirya, za ki yi lattin makaranta." Khairiyya ta ce cikin bacci, "Yanzu ƙarfe nawa ne?" "8 Hajiya." "Yi haƙuri, 8 o'clock." Khairiyya bata san lokacin da tashi ba, cire kaya ta fara yi a gaban Haule ta ce, "Haule, cire mini uniform nawa, ki saka mini burger biyu da coke biyu a mota. Socks nawa da takalmina duk ki cire ki ajiye min." Tana faɗa ta shiga toilet ta yi wanka, cikin minti 5 ta fito. Mai ta shafa ta saka uniform nata, zama ta yi tana shafa hoda. Haule kuma tana saka mata socks da takalmi a ƙafarta. Bayan ta gama ta ce, "Haule, fito mini da jakata mota." 8:30 ta shiga mota ta zauna a Honest Corner. Ɗaukan burger ta yi ta fara ci tana jiran driver ya ja ta, har ta yi minti 1 ba ta ga driver ba. Fita ta yi a motar tana ihun kiran Imran, amma shiru. Dattijon nan ne Garba ya ce, "Hajiya, sai haƙuri, wallahi bai ji sauƙi ba ne, shi yasa ma yau ma bai zo ba." Khairiyya ta juya ta harare shi ta ja wani dogon tsaki ta ce, "To a bakin aikinsa, kar na ƙara ganinsa a gidan nan, nonsense." Garba na roƙonta amma ko tsayawa sauraron sa bata yi ba, shiga motar ta yi ta fusge. Kamar kullum tana gudu a kan titi, ita sam bata iya driving mota a hankali ba. Cikin minti 8 ta isa makaranta. Ƙarfe 8 mai gida yake rufe gate, amma ita tana zuwa zai buɗe mata a kowane lokaci don ya san halinta. Bata da mutunci kuma tana ba su kuɗi sosai. Shiganta class, malamin biology ne a ciki, corper ne, ɗan bautan ƙasa daga Imo State. Sunansa Christopher amma ana kiransa da Corper Chris. Shiga ta yi ko excuse, taku take yi kamar ba ta son taka ƙasa. Kallo bita da shi sama da ƙasa yana haɗe miyau. Ya dakatar da ita ya ce, "Hey you, why do you come late?" Tana tafiya tana masa tana cewa, "Issues." Kallon mamaki ya mata ya ce, "What's your name?" Yana tambayar sunanta. Sai da ta zauna akan kujera ta baje kan ta ce, "Kim." Ya ce, "What type of name is this?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Meaning Khairiyya Ibrahim Muhammad. My friends call me Kim. That is in shortcut." Ya lashe leɓe ya ce, "Kim, meet me after class." Ko amsa masa ba ta yi ba, yana koyarwa tana ɗan jotawa. Don JAMB sauran sati 2. Bayan an tashi a makaranta aka ba su hutu, sai bayan JAMB su dawo. Za ta shiga motar ta kenan sai ga Corper Chris ya ce, "What happened? I've been waiting for you in my office. Ya baki zo office nawa ba, ina ta jiran ki." Khairiyya kallon kama raini ta yi masa ta ce, "Nincompoop." Kawai shi mabul ta faɗa a hankali kan ta sake cewa, "Ni zan je na same ka a office? Allah ya sauwaƙe, just tell me your problem now, ban da time da zan same ka a office." Ba abin da ya ji sai "Just tell me your problem." Abin bai masa daɗi ba amma she's too hot to ignore, ba zai iya barin ta ba. Yana murmushi ya ce, "I just wanna say you are hot." Tsoki ta ja ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, "I know I'm hot. You don't have to say it." Corper Chris yana lashe baki ya ce, "I want you to come to my house so that we can catch some fun." Sai ta yi masa mai yaƙi, me yake nufi? Tofar da miyau ta yi ta kalle sa kallon tsana ta ce, "Kai, amma Allah ya isa tsakanina da kai. Ni mazan Larabawa da Indiyawa ma ba sa burge ni balle kai Inyamuri. Ka ma cuci ki raina ni wallahi. Bari zan koya maka hankali," ta faɗa tana murmushi. Duk abin ta faɗa bai ji ba amma ya san bata amince ba ya ce, "I don't get you, Kim, what do you mean? Ban fahimce ki ba, Kim." Murmushi Khairiyya ta yi ta ce, "Don't worry, Chris, just give me your address. Tomorrow is Saturday, right? Expect me in the morning around 9. I'm going to spend the whole day with you. I love catching fun. Catching fun is my favorite." Wani shu'umin murmushi ya yi, miƙa masa takarda da biro Khairiyya ta yi ta ce, "Write it down. I mean your address."
Karɓa ya rubuta mata har namban wayan shi, ya ce, "What do you want me to keep for you?" Ta yi murmushin mugunta ta ce, "You? I just want you and nothing else." Wani daɗi ya ji kamar ya kashe shi, sai godiya yake mata. Ta hau mota ta fisge shi. Tana barin harabar makaranta wayar ta kunna ta latsa namban Kamalu Bad, shine da yaransa suka yi ma Zil duka a shopping mall. Kamalu Bad sunan da ake kiran shi kenan, shine babban su 'yan ta'adda. Kamalu Bad na ɗaukan waya Khairiyya ta ce, "Akwai aiki tomorrow in the morning, ka zo around 9 ka ji. Kar ka je kana mini shirme ka ce baka gane time ba. What I mean is ka zo kafin 9 na safe." Ko jiran ansa bata yi ba ta yi hanging call ɗin. Tana shiga gida ta yi parking na motarta a parking space, ta fita a motar ta ji muryarta bayan ta ana cewa, "Queen Khairiyya daughter, Abba ya makaranta?" Wani dattijo ne dogo baƙi kyakkyawa yana murmushi. Tura baki Khairiyya ta fara ta ce, "Ni ba ruwana da kai ai Uncle Hashim. Tuni da ka tafi Lagos sau ɗaya ka kira ni, ka manta da ni gaba ɗaya." Wanda ta kira da Uncle Hashim ya ce, "Haba Khair, kin san aikinmu ba hutu, kuma ke ma kullum kin cika canje-canjen namba." Ta yi murmushi ta ce, yana da gaskiya, don a wata sai ta canja SIM card sau biyu, wani sa'in sau uku ma. Ta ce, "To na ji Uncle, yanzu ina tsaraba ta?" "Haba Khair, ba za mu shiga ciki mu zauna ba, kina maganar tsaraba?" Tana kumbure-kumbure ta ce, "To, mu shiga." Suna shiga falon Uncle Hashim ya zauna, ita kuma ta shiga ta kawo masa kayan motsa baki. Gaban shi dam ta cika da su snacks da drinks. Ba abin da ya sha sai malt, ya ɗan sha kaɗan ya ce, "Khairi sarauniya, na zo na ɗauke ki ki je mu je gida na ki ko wata ɗaya ne." Khairiyya tana washe baki ta ce, "La Uncle, ya Amir ya dawo ne?" "A'a, bai dawo ba Khairiyya, sai nan da wata 6." Ta tura baki ta ce, "Gaskiya Uncle Hashim, Abba ma ya ce na zauna a gida, baya so ana barin gida ba kowa, empty." A zuciyarta sai cewa take, tab, na je gidan ka matarka ta hana ni sakat, ana zaune ƙalau. Da ya Ammar yana nan ne ma zan iya zama, amma shi ma baya nan. Ga gobe akwai catching fun na bika ƙut, ai ba zai yiwu ba. Uncle Hashim ya ce, "Haba Khairiyya, yanzu kina jin daɗin zama ke ɗaya daga ke sai masu aiki? Kina yarinya ƙarama? Wannan wane irin rayuwa ce, eh?" Hawaye ta fara ce, "Uncle, tun ina ƙarama nake living like this miserably. Ina garin da kake aiki, can mahaifiyata take. Wannan maganar kuma ba ni ya kamata ka yi mini ba, Amma ya kamata ka mata, ita tabbas ita ta bar loneliness helpless child." Shiga ɗakin ta yi da gudu ta kulle ƙofa tana kuka sosai. Wani irin iyaye Allah ya haɗa ta da su. Gwara abbanta, ta san dalilin neman da yake yi and she can't stop him. Amma Ammi fa tana ta je tana jin daɗin rayuwarta ta manta da ni. Tun Uncle Hashim na buga ƙofa har ya gaji ya bar gidan. Tana jin motar shi ya bar gidan ta yi sallan zuhur, ta yi asar, abinci ma ta kasa ci. Tun da na zo duniya 'yan aiki nake rayuwa. Wannan wace irin rayuwa ce? Wai take faɗa da ihu. Ƙofar ɗakin ta ake bugawa, Khairiyya ta ce, "Who the hell is knocking my door?" Dije ce fa a ƙofar ta ce, "Hajiya, abincinki na kawo miki." Khairiyya ranta ya ƙara ɓacewa don idan ta shiga cikin damuwa ba ta son kowa ya mata magana, ta ce, "Dan ƙaniyarki ki ƴar shashasha, ni na ce ki kawo min abinci? To ki je, ba zan ci ba." "Haba Hajiya, don Allah, wallahi idan na fita ranki zai ɓaci, ki bar mini ƙofar na ce," ta faɗa a tsawace. Hakan ya sa Dije ta bar wajen. Khairiyya buɗe firij nata ta yi ta sha codeine da Benylin kwalba biyu tun ta kan ta ji daɗi. Zubewa ta yi a kan babban gadon ta wanda zai iya ɗaukan mutane biyar ta fara bacci. Ita ce ba ta farka ba sai ƙarfe 7 daidai ana kiran sallar magariba. Da ƙyar ta iya yin sallah tsabar yunwa da take ji. Rabuwa ta da saka abu a baki tun burger na safe. Dining ta je ta ga empty, Haula ce kawai take kwana a gidan. Kiran Haula ta yi da muryar da Don Allah ya ba ta da ƙarfi. Haule ta durƙusa ta ce, "Na'am Hajiya." Wai uban me kike yi a ciki ina ta kiran ki sai yanzu kika ga daman fitowa? Cewar Kairiya. Hajiya, wallahi kina soma kirana ko saƙon ban ƙara ba na fito. Au, to sharri na miki? Haule, ki amsa mini, na ɗaura miki sharri kike nufi? Ko? Haule ta sunkuyar da kai ta ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ba haka nake nufi ba don Allah." Tsaki Kairiya ta ja ta ce, "Me Dije ta girka?" Hajiya, shinkafa da wake da miyar ja. Wani kallo Kairiya ta watsa mata wanda ya sa har cikin Haule ya yi kuka ku. Haule muryarta na rawa ta ce, "Yi haƙuri Hajiya, rice beans with stew." Kairiya ta yi jim ta fuske da iska ta ce, "Amma lallai Dije ta raina ni. Sau nawa zan gaya mata ba na son kayan tusa, musamman da daddare cikin mutum ya ɓaci in ji ina ta tusa, ina shiga toilet ba gaira ba dalili. Kuma wallahi yunwa nake ji." Haule ta ce, "Hajiya, ko zan dafa miki wani abincin ne?" Ai to Haule, da kin iya dafa abinci da ba zan tsaya ina ɓata lokaci na ina miki dogon zance ba. Your food makes me pooky. Kawai haɗa mini G&G ki kawo min, ban son stew. Haule a zuciyarta take cewa ai gyara ni ina ƙoƙarin abinci ke fa. Tsawon da Kairiya ta daka mata shi ya dawo da ita da maganan zucin da take yi. Tuni uban me kike yi ne Haule? Idan tunanin saurayi ne to Allah ya sawwaƙe, ni dai ki je ki haɗa mini abinci. Kairiya ta faɗa a tsawace. Hajiya, yi haƙuri, na ji kamar kin ce G&G kuma ni ban san abincin ba balle na girka, cewa Haule. Kai kai, ya salam! Wai ni Abba da wani irin villagers masu aiki ya haɗa ni da su ne? To abincin ƙauyenku wanda kuke ci kullum. Abin da nake nufi shine shinkafa da wake, yi min haɗin garau-garau da shi ya sauri, ina jin yunwa. Haule ta tashi ta yi hanyar kicin sai cewa take, "Allah ya shirya Kairiya. Wai garau-garau ma ba za a iya faɗa ba sai an ce G&G," ta ja tsaki. Bayan Haule ta haɗa mata garau-garau nata ta yi ta ci ta yi nak ta yi alwala ta yi sallan isha. Wayar ta ɗauka ta kira Abba. "Abba, yau throughout baka kira ni ba fa," ta faɗa tana tura ƙaramin bakinta. Abba ya ce, "Wallahi mamata, I've been trying your line ɗazu but baya shiga. Ya kike, ya shirye-shiryen exam?" Ta ce, "Abba, gaskiya karatu da wahala. Kuma JAMB wani sa'an ba karatu ba ne, haɗe-haɗe ne sa'a. Ka yi wani abu don ni ina son next session na shiga jami'a." Abba ya ce, "Kairiya, ki yi karatu kin ji? Insha Allah za ki ci. Now ki yi bacci, you need to rest." "Okay Abba, sai da safe, good night." Ta katse wayan. Malam Ali bai zo yau ba, don haka shiga su Snapchat da Instagram ta yi. Bayan ta yi dube-dubenta ta yi addu'a ta kwanta bacci. Washe gari da sassafe bayan ta yi sallan asuba ta kwanta bacci, ita bata farka ba sai sanda wayan ta ya dame ta da ringing. Ɗaukar wayan ta yi ba tare da ta duba wanda ya kira ba, ta ji ana cewa, "Kim, muna ƙofan gate nan gidanku tun ɗazu ina kiran ba kya picking." Cikin muryan bacci ta ce, "Kamalu Bad, yanzu ƙarfe nawa?" Ya ce, "Kim, yanzu 9:30 fa." A take ta tashi ta ce, "To, ka bani minti 30 zan fito, ka ji?" Ya ce, "Ba damuwa Kim, ko nan da awa ɗaya ne, mu masu jira ne." A gaggauce ta faɗi toilet ta yi wanka, dining ta je ta ci abinci da sauri ma bata tsaya cin abincin mutunci ba. Dije ba yau ba. Bayan ta gama ci ta shiga ɗakin ta saka wani dogon riga 'yan kanti armless ba hannu mai kala red da black, ta saka jacket baƙi a kai, ta yi rolling da gyale red. Simple makeup ta yi yau, daga powder sai lip gloss da mascara da wani red takalmi mai uban tsayi. Ɗaukan paper da copper Chris ya bata ta yi ta fita parking space, ta shiga motar ta ta ja wajen gidan. A waje bakin gate nata a gansu Kamalu Bad suna zaune cikin motar su Odyssey. Kamalu Bad yana ganin ta fito a motar ya zo dab kusa da ita. Ita kuma ta sauke glass ya ce, "Ke wani aiki ne haka?" Kare ta ce, "Wani ne nake so a ɗan koya masa hankali." Kamalu Bad ya ce, "Hajiya Kim, an gama, wani unguwa ne?" Ba tare da ta ce komai ba ta cire paper da copper Chris ya bata ta miƙa masa. Kamalu Bad ya ce, "Haba Kim, kin san ni ban iya abun ku ba na boko.
Ba, kawai ki karanta mini.